A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da wasu manyan makamai a helikwatar tsaron 'yan sanda a yau Litinin. Babban bankin ƙasa CBN ka iya bayar da sabbin kuɗaɗe na takarda ga bankunan 'yan kasuwar har kusan naira biliyan 500. Jami'an hukumar farin kaya ta DSS sun gayyaci Fani Kayode domin zarginsa da kalaman za a yi juyin mulki a Najeriya. A yau Litinin 13 ga watan Fabrairu, tsohon shugaban ƙasa Murtala Muhammad ya cika shekaru 47 da rasuwa. Kanin labaran aka saurara, ga cikakkun su tare da ni Yahaya Bala Fage. A yau muna 23 ga watan Rajab shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa na Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan Fabrairu shekara ta 2023, ga labaran. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya halarci hukumar 'yan sanda ta ƙasa a yau Litinin domin ƙaddamar da wasu kayayyakin aiki da hukumar 'yan sanda ta za ta fara amfani da su. Kamar yadda sanarwa ta fito daga mai taimaka shugaba Buhari akan kafafen yada labarai Femi Adesina, ya ce shugaba Buhari zai buɗe abubuwa da jami'an za su samu sauƙin aiki da su yadda ya dace. Kayayyakin aikin waɗanda suka hada da motoci da bindigu, riguna masu silke da sauran wasu kayayyakin. Sannan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nemi rundunar 'yan sanda ta yi ƙoƙarinta don tabbatar an yi zaɓe mai zuwa a cikin kwanciyar hankali ba tare da an samu wata matsala ba yayin gudanarwan. Sai dai a wani rahoto da yake bayyana ya nuna an kai hari ga hukumar zaɓe ofisoshinta na ƙasa aƙalla 300. Shugaba Buhari ya samu 'yan rakiya da suka hada da ministoci da sauran makarraban gwamnati. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta gayyaci daraktan yada labarai na kafafen sada zumunta na ɗan takarar jam'iyyar APC wato Fani Kayode bisa tuhumarsa kan furcin da ya yi na juyin mulki a Najeriya. Kayode ya bayyana cewa ya samu gayyata daga hukumar farin kaya ta DSS a shafinsa na Twitter a safiyar yau Litinin, kuma zai amsa kiran da hukumar ta farin kaya ta DSS ta yi masa. Sannan ya ce ya ci gaba da cewa zai faɗi gaskiya bisa abubuwan da ya sani game da ƙasar nan da kuma ra'ayinsa in har yana raye, dan ba wanda yake jin tsoro. A ranar Asabar ɗin ƙarshen makon da ya gabata ne, cikin wani saƙon da yake yawo a kafafen sada zumunta daga Kayode, ya ce ya fahimci ɗan takarar jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya yi wata ganawa da manyan sojin ƙasar. Sai dai bisa fitar wannan batu, helikwatar tsaro ta soja sun musanta batun Fayode, inda suka ce suna ci gaba da kare demokuraɗiyya a Najeriya. A yau Litinin 13 ga watan Fabrairu na shekara ta 2023 aka gudanar da taron addu'ar cikar shekaru 47 da rasuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya marigayi Janaral Murtala Ramat Muhammad. An gudanar da taron addu'ar ne a masallacin Murtala da ke unguwar Hausawa Sabon Titi a cikin ƙwaryar birnin Kano. Daga cikin waɗanda suka halarci taron akwai sarkin fadar sarkin Kano Alhaji Ado Kurawa, hakimin Tarauni da Alhaji Nasir Inuwa wanda magajin garin Kano ne, sai Alhaji Mahi Bashir Wali da kuma walin Kano Bashir Mahi Bashir Wali. Al'umma da dama sun halarci taron addu'ar, ciki har da makusanta ga mamacin. Kaɗan daga cikin abin da suke cewa za ku saurara.
Duk wanda ya san Janar Murtala zai san cewa mutum ne wanda yake da gaskiya da amana. A lokacinsu lokaci ne mulki irin na soja, amma ya zauna da mutane lafiya. Mutum ne wanda bai yi ƙabilanci ba, bai yi son rai ba kwata-kwata.
To abin da ya kawo mu kenan taro na addu'a don yin alhini da kuma nema masa rahama ga Ubangiji.
Allah taimake ka.
Kan cewa Allah ya fi masa kurakuransa da kuma zunubansa da ya aikata.
Allah shi ya san gobe, amma asara ce babba wanda da ƙasa ta amfani, hususan mutanen Arewa, irin ayyuka da ya ɗauko na ci gaba da raya al'umma.
Da ake masa duk shekara na wafati da ya yi.
Saboda rashi ne da aka yi shi babba, ba wai Afirka ba, ba Najeriya ba, kai duk Afirka.
A gaskiya abin babu daɗi, domin shugabanni ne su na da na alkhairi da ba duniya suka sa a gaba ba. Ma'ana shi shugaba shine hadimin al'umma, amma yanzu wannan zamanin al'umma su ne hadiman shugabanni.
Babban limamin masallacin Murtala Sheikh Kabiru Badamasi Ɗan Taura shi ma ya yi addu'a ga marigayin kuma ya yi bayani game da irin ci gaba da ya samar wa ƙasa Najeriya.
Kowa ya riga ya sani an yi magana adalci sai a ce Murtala sai dai abu bayansa. Muna fata Allah tabbatar da aikinsa.
To wani kiran za a yi ga su shugabanninmu na yanzu?
Abin da ya kira ga shugabanni su ƙoƙari su zama masu amana, su zama masu tausayi, su zama rahama ga al'umma. Janar Murtala da inda ake da wani abu mai tsanani da ya kawo kai sai ga azzalumai suna ta gudu, suna kaucewa. Talakawa su ji daɗi, su yi farin ciki, su samu sauƙi. Shugaba da inda ke na ƙware koyi yake da shugaban halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi dama Allah ce ya yi masa yi ban wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga talikai. Saboda haka duk inda shugaba yake na gaskiya sai yake al'umma su samu sauƙi, su samu nasara, su samu ci gaba wanda za a kula da rayukansu da dukiyoyinsu da iliminsu da lafiyarsu da mutuncinsu da sauran dukkan abubuwa na buƙata na al'umma. Ba ana nufin a bar mutane sakakai ba, amma wajibi ne a ƙoƙari a ba su kulawa. Saboda haka ba don komai muke ƙara kira ga shugabanni da wanda suke nan da wanda za su shigo, su dinga koyi da irin shugabanni na ƙwarai masu amana, masu kirki, masu tausayi, masu kulawa, masu jawo abubuwan da za a zo a zuwa gaba abu ya inganta. Ka ɗauko irin su Abuja, kaga Janar Murtala Muhammad shi ya kawo wannan shawarar da sauran wasu abubuwa wanda suke ga sunan har yanzu ana kan wannan irin layin nasa.
Marigayi Janar Murtala Ramat shugaban ƙasa ya riƙe shugaban ƙasa a Najeriya tsawon watanni 6 lokacin mulkin soja, kuma an kashe shi ne a lokacin yana shekaru 37 a duniya a ranar irin ta yau 13 ga watan Fabrairu a shekara ta 1976. Masu kallon mu, labaran matashiya ake kallo kai tsaye da inda ake a faɗin duniya. Za a iya kallon mu ta adireshin mu na Mujallar Matashiya a Facebook, sai Mujallar Matashiya a Instagram da Mujallar Matashiya a YouTube, sai kuma 'yan Matashiya a Twitter. Bari mu je mu karɓi wannan saƙon.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin Mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
To barkanmu da dawowa. Babban bankin Najeriya CBN ka iya sake fitar da ƙarin takardun sabbin kuɗi zuwa hannun al'umma ta bankunan kasuwanci a yau Litinin 13 ga watan Fabrairun 2023. A rahoton da jaridar The Nation ta haɗa, kusan biliyan 500 na sabbin takardu da aka sauyawa fasali ne aka fitar kuma mutane ke hada-hada da su tun daga watan Disamban 2022.
Wani mamba a majalisar gudanarwar CBN wanda ya yi jawabi da sharaɗin ɓoye sunansa ya ce bankin zai raba wa bankuna kusan tiriliyan 1 a yau Litinin. Sanarwar jami'an babban bankin ta ce CBN zai yi duk abin da ake buƙata domin tabbatar da kawar da kuncin rayuwa da 'yan Najeriya suka tsinci kansu. Wani sabon motsi da babban bankin ya yi ya ka iya zarce tunanin wasu gwamnoni a Najeriya waɗanda suka yi ikirarin gwamnan CBN na da wata ɓoyayyar manufa a lamarin. A cewar gwamnonin, ciki har da na Kaduna Malam Nasir El Rufa'i, Godwin Emefiele na da wata boyayyar manufa saboda bai tashi kawo tsarin ba sai da kakar zaɓe ta zo. Akalla gwamnatocin jihohi bakwai ne suka shiga kotu suna kalubalantar sabon tsarin da gwamnatin tarayya ta kawo, suna ƙara da cewa lamarin ka iya jefa yawan 'yan Najeriya cikin kunci. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware duk wata ranar 13 ga watan Fabrairu a matsayin ranar rediyo ta duniya. Majalisar ta ware wannan ranar ne domin tunawa da ita kanta rediyon wadda ake sauraron labarai cikin tsawon shekaru. Zamani ke ta juyawa, sai dai a ce yanzu kafafen yada labarai na zamani wato online station ya sanya har ma ita rediyon ta fara zama tsohon yayi da ma wasu kafafen yada labaran wato na jaridu. Kamar yadda mujallar Matashiya ta saba fita lungu da saƙo domin jiyo muku yaya mutane ke rayuwa game da rediyon, mun kalli ita kanta kalmar rediyon domin sanin sunanta a asalin harshe na Hausa, don kuwa na daga cikin manufar Matashiya TV inganta harshen Hausa a duniya. Ga dai abin da mutane ke bayyanawa.
Radio. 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 Masha Allah.
Freedom.
Freedom.
Eh.
Tallaja. Sunan radiyo da Hausa radiyo ba rediyo ba. Radiyo shine sunansa da Hausa.
Rediyo mana. Ganga. Ganga.
Rediyo da Hausa ni dai a rediyo na santa, amma wasu suna ce mata doba, sai dai suna yanzu na bambanta, akwai kacibu, akwai doba, duk dai.
Sunan rediyo da Hausa akwatin rediyo mana.
Tangarawo. Eh, Tangarawo.
To ani kawai da rediyo na santa.
Mutane da dama na raja'a da rediyo domin sanin halin da duniya ke ciki tsawon shekaru. Dan majalisa mai wakiltar Niger ta Gabas Sani Musa ya jajanta hukumar 'yan sanda tare da sauran iyalan jami'an Ɗan majalisa mai wakiltar Niger ta Gabas Sani Musa ya jajanta hukumar 'yan sanda tare da sauran iyalan jami'an 'yan sandan da suka rasa rayukansu a jiya sakamakon wata fafatawa tsakaninsu da 'yan bindiga. Sani Musa ya yi ta'aziyar jami'an biyar na 'yan sanda da baturen 'yan sanda waɗanda aka hallaka a jiya Lahadi da ake zargin wasu 'yan bindiga sun kai hari a babbar hanyar zuwa Suleja. Cikin ta'aziyyar da ya bayyana, ya ce dole zai tabbatar da waɗanda suka yi wannan aika-aikar sun karɓi hukunci a gaban shari'a domin girbar abin da suka shuka. Kamar yadda mai magana da yawun hukumar 'yan sanda na jihar DSP Wasiu Abiodun ya bayyana, ya ce wasu 'yan bindiga a jiya Lahadi sun kai hari ƙauyen Kutukuti da ke ƙaramar hukumar Paikoro, inda aka samu musayar wuta tsakaninsu da jami'ansu na 'yan sanda na tsawon lokaci. Ya ci gaba da cewa a yayin fafatawar ne aka samu damar hallaka jami'ansu na 'yan sanda guda biyar, ciki har da baturen 'yan sanda wato Muktar Sabi'a. Abiodun ya ci gaba da cewa jami'an 'yan sanda na ci gaba da sintiri a wannan yankin duk da yankin yana cikin kulawar jami'an tsaro. Sannan ya ce suna ci gaba da aiki da ƙwararru domin kamo tare da tabbatar da hukunta waɗanda suka yi wannan aika-aikar. Akalla mutane 20 ne suka rasa rayukansu sakamakon barkewar cutar sankarau a jihar Jigawa a farkon shekara ta 2023 da muke ciki. Kamar yadda rahoto daga hukumar lafiya ta duniya WHO ta fitar, ta ce cutar sankarau ta hallaka mutane 18 a jihar Jigawa wadda ke da iyaka da Damagaram ta ƙasar Nijar.
Sai dai hukumomi a jihar ta Jigawa sun ce sun yi taron gaggawa da masana, musamman hukumar daƙile cututtuka masu yaɗuwa wato NCDC, kuma ta ce ba za ta ɓata lokaci ba don miƙa rigakafin cutar a yankunan jihar. Sannan masana na bayyana cewa cutar sankarau cuta ce mai haɗarin gaske wadda ke shafar matsalar ƙwaƙwalwa da kuma laka, wadda har ya zuwa yanzu ke ƙalubalantar duniya. Duka duka a nan labaran na wannan rana suka zo ƙarshe. A madadin wanda ya sada da ku, Ahmad Murtala Ibrahim Yahaya Bala Fage ya karanto, yake cewa mu kasance lafiya.